Kimanin yaro nawa a ƙarƙashin To daga jiya da wutar ta ɗauke, ko in ce shekaran jiya da ta ɗauke zuwa yau, ya abun ya taɓa ku?
Yaro 40.
Yanzu yaranka suna ina?
Duk suna nan kwakwance, ba inda suka hita.
To kankara ita yagwat ɗin da kuka tallafa?
To tana nan jibge, wata ma har mun zubar ga bola.
Me yasa kun ka zubar da ita?
Saboda ta lalace.
Me ya lalata ta?
Rashin wuta.
To ba ku biyan kuɗin wuta ne shi yasa sun ka yanke ku ko me ya faru?
Muna biya sosai, muna biya.
Kai a wannan wuri firjin nawa a gare ka?
Guda huɗu ne gare ni.
To duk wata kana biyan kuɗin NEPA kamar nawa?
Wanga watan azumi na biya 170,000.
Kai kai ɗaya shagon ka?
Eh.
170,000?
Haka na biya.
Ka biya?
Eh.
To sauran watannin nawa nawa haka biya?
Sauran watanni in ba azumi ba ne 50,000, 70,000, 60,000.
Duk kana biya. To yanzu da sun ka yanke wutar, sun sanar da ku cewa su yanke wutar?
Ba wani bayani da suka yi mamu, kawai sun zo sun yanke wuta, kawai sun ta tafiya da daddare.
Yanzu wane hali kake ciki? Ita wannan yagwat ɗin wadda ka yi hasara, za ta kai ta kimanin nawa?
Za ta kai wadda na zubar ta 125,000.
Ka zubar?
Eh, banda ta cikin ɗaki.
To ita ga ta cikin ɗakin wani hali take ciki?
To, in dai ba a samu wuta ba tana iya lalacewa ita ma.
To wani hali kake ciki da kai da yaranka?
To, muna ha'ula'i ne.
To
Samun wuta ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6 ƙarfe 8 na marici.
na
Kuma wani lokaci takan dawo har da dare. Amma yanzu ba zai wuce wata rana ma da ma aka ba da ita, za a ba da ita ta minti 30, awa 1 ya tsanani. To kaga mai aikin hannu wanda ya dogara ga wuta, wanda da ita ya dogara domin ya ci abinci, to ta ya za a ce an ba shi wuta minti 30 ko awa guda?
70,000 za a biya ko 50. Ni shakka ba na yi, a nan Ibo Road dai masu walda za su iya biya saboda suna aiki, amma ba wuta kuma yanzu a ce sai sun biya 50,000. So
A kai a matsayinka mai sana'ar sai da ruwan kayan sanyi da kuma caji na waya da sauransu, ya rashin wannan wuta taɓa ka?
A to ba ka gani yanzu ka ga shagon a buɗe, baka ga wurin tsit ba tunda ba wuta.
To kankara kuka sayi ko koya?
To dole ka fita ka nema in kana son a yi da kai, ka je ka nemo kankara a wani wuri, ita ma bisa tsada. In kuma babu, so ba ma za ka fita ban ka ce kankara za ka nema, saboda yanzu dai kaga kayan da ka zuba duk kayi asarar su kwana 3.
Da dama daga cikin sana'o'in hannu na zamani sana'o'i ne waɗanda ke buƙatar wutar lantarki, wanda haka ne yasa a kullum inda ake gudanar da irin waɗannan sana'o'i za ka tarar cewa suna matuƙar son samun wutar lantarki akai-akai. Wanda al'ummar da ke a sana'ar walda a cikin garin Gusau, musamman a unguwar Kantin Daji da ke ko a ce Ibo Road a cikin garin Gusau, jihar Zamfara, suna ɗaya daga cikin waɗannan mutane waɗanda a kullum sukan so su samu wuta domin ci gaba da neman abincinsu a wannan unguwa. Sai dai kash, a shekarun baya waɗannan unguwanni unguwanni ne da ake samun wuta kusan akai-akai, musamman da rana, wanda kuma al'ummar da ke kasuwanci a wannan unguwa suna matuƙar biyan kuɗin a wutar lantarki. Asali ma ko ba wuta a Gusau, idan an ka zo wannan unguwa za ka tarar cewa su suna da wutar lantarki. Sai dai kash, kwanaki biyu ko in ce 'yan watannin nan abun ya zama labari, domin kusan duk inda ka leƙa a wannan unguwa za ka tarar cewa sun tada injimoma domin a yin ayyukansu. A lokacin da muka kawo ziyara wannan unguwa, sun koka muna irin halin matsin da suke ciki da kuma yadda a rashin wannan wuta ta taɓa kasuwancinsu.
Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Alhaji Labaran, ciyaman na masu gado da katifa na Zamfara State.
To gashi kuna cikin mutanen da ke amfani da wutar lantarki a wannan yankin na Ibo Road. Ya wani yanayi ake ciki a halin yanzu?
To gaskiya a halin yanzu gaskiya sai a hankali domin ba mu samun wuta.
Da ya kuka samu wuta a nan unguwa?
Da muna samun wuta Karfe 8 zuwa ƙarfe 6.
Na marici.
Karfe 8 na marici. Kuma wani lokaci takan dawo har da dare. Amma yanzu ba zai wuce wata rana ma da ma aka ba da ita, za a ba da ita ta minti 30, awa ɗaya tsanani. To kaga mai aikin hannu wanda ya dogara ga wuta, wanda da ita ya dogara domin ya ci abinci, to ta ya za a ce an ba shi wuta minti 30 ko awa guda?
A Yawanci 'yan NEPA kan koka da cewa rashin biyan kuɗin wutar lantarki shi kasa suna rawa, suna hana mutane wuta.
Me zai samu?
Ku ya abu yake ɓangaren ku?
Gaskiya gwargwado muna biyan wuta, musamman Ibo Road Kantin Daji, duk Gusau ana alfahari da ita, ko da 'yan NEPA ɗin su kansu, muddin za a ba mu wuta wadda ya kamata, da wahala ka isko wanda a Ibo Road an yanke mishi wuta, sai can baka rasa ba.
A to yanzu ya kuka yi kuna waldar gadaji?
Gaskiya to wanda da yake da injin zai zuba diesel ya tayar, wanda bai da 'yan minti 30 ɗin nan ya ka baya ko murar da ma ba a baya ba kuma sai da ya haƙuri.
A kamar ya haka ya taɓa kasuwancin ku?
To tsakani da Allah ya taɓa kasuwancin mu matuƙa. Mun samu naƙasu da koma baya wajen tattalin arzikin kasuwanmu, domin duk abin da sai da wuta kake amfani, an zo ba a baka wannan abin, kaga dole ne ya taɓa ka tsakanin kwastomomin kama masu baka aiki, ko da kaya alƙawali ba za ka iya cikawa ba.
A kun taɓa yunƙurin kila ku tuntuɓi 'yan NEPA ɗin ku ji su
Kwarai da gaske mun yi yunkuri, mun ji a kungiyance da ƙungiyar wanda ta Zamfara State gabaki ɗaya, muka kai musu korafin cewa su dinga ba mu wuta ƙarfe ko da 8 na safe zuwa ƙarfe 6. Amma dai hakan ya ci tura. Lokacin ma muna dan samun ta irin awa 3, awa 4. To yanzu ma kwata-kwata abun ya ma ƙara lalacewa, ba a ma samun ko ta awa guda sai can ɗar da baka rasa ba.
Daga yaushe zuwa yaushe wannan matsalar ta yi cutar da kuwa?
Gaskiya before dai kamin a shigo ma azumi, abin sai ƙara ta'azzara yake kullum. Daga tun ana samun awa 1, awa 2, aka dawo awa 1, har ma aka dawo akwai radda ma za ka yi ne ma baka same ta ba, ko sai da dare irin ƙarfe 8, 9 a kawo ta na dan wani lokaci. To wanda ke aiki da rana dan an kame shi wuta ba ta da amfani gare shi.
Ganin cewa kusan matsalar ta zama ruwan dare game duniya, wanda haka ne yasa mun ka tattauna da wani da ɗaya daga cikin masu kasuwanci musamman na samar da ruwan sanyi a wannan unguwa, wanda ya mana bayani dalla-dalla akan yadda matsalar wutar lantarki ta taɓa kasuwancinsa.
Ta sunana Comrade Hafizu Balarabe Gusau.
A kwana biyu al'umma suna ta kuka akan halin yanayin ƙarancin wuta a garin Gusau. Ya abun kai ya taɓa ka?
To gaskiya ya taɓa mu sosai, saboda in ka diba muna kasuwanci da wuta ana abin da ya shafi harkar tun daga ruwa da kayan lemu da kuma kayan drinks haka, sannan da hulɗa ta electric ta kayan da ya shafi harkar wayoyi da agogayya.
To yanzu shin wutar a da ya kuke samunta, kuma yanzu ya kuke samunta?
To maganar gaskiya, kusan misali nan layin na Ibo Road da ana samun wuta full, kusan mu ce muna band B, kusan awa 3 ko 4 ce ba mu yi da wuta.
Ga yini.
Ga yini. So amma dai kusan tun da aka samu sauyin gwamnati, muka samu sauyi na muka dawo aka mayar da mu band C, al'amura suka yi ta taɓarɓarya. So kuma wannan layin in ka diba shi gaba ɗaya na Ibo Road, layi ne na business. Kusan NEPA tana iya generating ɗin kuɗi sosai a wannan layin, watakila a ci tana samun ton ɗin da take buƙata, saboda layi ne na business ko wani abu. So amma yanzu ta taɓarɓare, halin da ake ciki sai da aka wayi gari da kusan gabanin azumi ma zan iya cewa 'yan walda da masu ma'amala wuta ma suna barin layi suna komawa inda ya fi samun wuta. So kuma aka dawo kama sun ɗan gyara da aka yi ta ƙorafe-ƙorafe, so abin ya ɗan canza. So amma dai a wannan ɗan ƙarnin yanzu, so wuta ba a cewa ba yabo ba fallasa, Tana kwana wani lokaci, wani lokaci kuma, amma a wannan tsakanin wuta kwata-kwata awa da ta zo ta ɗauke kamar ta yi ridin shi kenan. Yanzu kusan kwana 2 ko kwana 3 harkoki sun yi tsaye cik. In ka diba nan za ka ga duk janareta wasu suka tayar ko wasu abu, kuma an kawo bil, kuma na tabbatar da sai an zo kuma sai daidai gwargwado sai an ba da kuɗin wuta yadda ya kamata.
A wasu sukan koka a yanayin biyan kuɗin wuta cewa wutar ta rage kuma kuɗin biyan kuɗin wutar ba su rage ba. Ya ku ɓangaren ku?
So dama ya danganta, akwai layi na gidaje, akwai kuma layi na business. Nan business area ce. So duk yadda ta kaya, misali ana ba da wuta awa 5 ko awa 4, wani inda ya samu wannan, so don an ce ba da kuɗin wuta rai ne ba zai gagara ba, saboda musamman masu walda ko wani abu. So amma an wayi gari ba wutar, kuma yanzu sai an ce ba da kuɗin ƙila da suka gaza 20,000 ko 30,000, abin da ya haura kaza. So kaga yanzu sai abin zai iya zama challenges tsakanin su da 'yan wuta, saboda halin da ake ciki ya kamata a ce NEPA ta ingantu kafin a yi magana kuɗi. So amma idan suka inganta ta, so lallai ni shakka ba na yi na a wannan layi na business area ne, duk wutar da aka sa a nan layi, to NEPA suka ce 70,000 za a biya ko 50, ni shakka ba na yi a nan Ibo Road dai masu walda za su iya biya saboda suna aiki, amma ba wuta kuma yanzu a ce sai sun biya 50,000. So
A kai a matsayinka mai sana'ar sai da ruwan kayan sanyi da kuma caji na waya da sauransu, ya rashin wannan wuta taɓa ka?
A to ba ka gani yanzu ka ga shagon a buɗe, baka ga wurin tsit ba tunda ba wuta.
To kankara kuka sayi ko koya?
To dole ka fita ka nema in kana son a yi da kai, ka je ka nemo kankara a wani wuri, ita ma bisa tsada, in kuma babu, so ba ma za ka fita ban ka ce kankara za ka nema, saboda yanzu dai kaga kayan da ka zuba duk kayi asarar su kwana 3 ko kwana 4 kayi asarar su. So in suka dawo yanzu ta mayar da asarar da kai za ka yi ko ta making ɗin kuɗin da za a biya na wuta mutum zai.
Nawa kuka sayan kankara yanzu?
A ni gaskiya ban saba sayan kankara, amma kankara dai ana sayan ta ba price daga abin da ya taka ne, daga naira 50 zuwa duk yanayin yadda mutum ya samo ta, yanayin haka yake sayar da ita.
To menene kiran ka ga yi wannan yanayi da ake ciki?
A kiran da zan yi shine na farko, ita hukumar ba da hasken wutar lantarki KEDCO shine ta sani halin da ake ciki shine komai yana tafiya da zamani. A kasuwanci ne, su waiwaya su ji idan ma'aikatansu ba update ba ne, abu ya zama update, sai an yi ake yi. Yau ina wayar salula take kafin Mtel suna da kishiyoyi. So yanzu idan kishiyoyi suka yi yawa ko wani abu ya yawa, sai dai su ta yawo gari. Abu ya zama na zamani, ba faɗa ba duka, in ka baya a baka price ne ga abin da ka sa abinka, in yana nan mutum ya bayar, in akwai shi ya ingantuwa ya baka. Zan baka wuta awa 9, zaka bani naira kaza, ko kuma ga prepaid meter na baka ka biya ni kaza. Yanzu misali hukumar layi sai su ce ba za su baka layi kiran waya ba, kuma sai su ce sai ka biya su kuɗi saboda kana da lambar waya. Kaga abin ba zai yiwu to saboda haka hukumar KEDCO ya kamata idan ta ga ƙarancin wuta, tana samun ƙarancin wuta, ta samar da isassun wuta. Sannan idan inda take ba da awa 24, so akwai prepaid meter, inda take ba da awa 18 akwai prepaid meter, inda take ba da awa 12 akwai prepaid meter. Idan kuma ba haka ba, wuta awa 9 cif za ku sha, a wata naira 30,000 za ku biya, ba faɗa ba rigima. Updated da zamani ne. Yanzu yadda solar system yayi yawa, matsala za a samu ga mutane, kuma daga ƙarshe electricity ta zama an batta baya.
Bayan zantawa da shi ne tashar Mai Biredi TV ta kama hanya zuwa unguwar Samaru da ke cikin garin Gusau a nan cikin jihar Zamfara, wadda unguwa ce wadda kusan dare da rana a kullum suna samun wutar lantarki. Sai dai kash, su ma tun a shekaran jiya an ka ɗauke masu wutar lantarki gabaki ɗaya a unguwar. A lokacin da muka zo unguwar, mun ga yadda matasa suka aje barurrukan da suke sai da ƙanƙara, ko in ce a madarar yogurt a wannan unguwa, kasancewar babu wutar da za a tayar domin tada injimuwa a aje, ko in ce tada firjin firjin domin zuwa a neman abincin. Mun yi nasarar zantawa da ɗaya daga cikin al'ummar da ke Da in ko in ce da ke a wannan sana'a, wanda ya nuna mana irin mummunar hasarar da ya yi a daidai wannan lokaci, wanda ya bayyana cewa kwatsam suka zo suka ɗebe mashi wutar lantarki, ko in ce suka ɗebe ma unguwar baki ɗaya, wanda hakan ya haifar da cewa ya yi hasarar a madara yogurt ta kusan naira 100,000 da wani abu, wanda dole sai da ya yadda ita. A lokacin da muka zanta da shi, ya bayyana mana cewa watan da ya wuce, watan azumi, sai da ya biya kuɗin wutar lantarki a shagonsa kawai naira 150,000, amma duk da haka a kullum sukan zo su ƙara cewa sai ya ba da kuɗin wuta.
A mi a cikakken sunanka?
Yahuza Aliyu.
A wacce sana'a ka kai a wannan unguwa?
Sana'a yogurt nake.
To ga shi kun haɗa cikin wani abin da zan iya kira a ibtila'i, ya abin ya taɓa ku?
To, ya taɓa mu, mun yi hasayoyi da yawa ba iyaka.
Yau kwanan ku nawa babu wuta a nan?
Yau kwanan mu 2.
To da ya kuke samun wuta a nan?
Da dare da rana muna samun wuta.
To yanzu wannan shago naka, a da mi da mi kace kana sayawa?
Ina sai da yogurt kawai.
Yogurt ɗaya ne haka sayawa?
Eh, da ƙarami da babba.
To a wannan wuri kake sai da shi ko kuma akwai abin da shi kake yi da kuɗin?
Yauwa, ina sa shi yana ƙanƙara, ina yaba ma yaya suna zuwa kasuwannin ƙauye-ƙauye.
Kimanin yaro nawa a ƙarƙashin ka?
Yaro 40.
To daga jiya da wutar ta ɗauke, ko in ce shekaran jiya da ta ɗauke zuwa yau, ya abun ya taɓa ku? Yanzu yaranka suna ina?
Duk suna nan kwakkwance, ba inda suka hita.
To kankara ita yagwat ɗin da kuka tallafa?
To tana nan jibge, wata ma har mun zubar ga bola.
Me yasa kun ka zubar da ita?
Saboda ta lalace.
Me ya lalata ta?
Rashin wuta.
To ba ku biyan kuɗin wuta ne shi yasa sun ka yanke ku ko me ya faru?
Muna biya sosai, muna biya.
Kai a wannan wuri firjin nawa a gare ka?
Guda huɗu ne gare ni.
To duk wata kana biyan kuɗin NEPA kamar nawa?
Wanga watan azumi na biya 170,000.
Kai kai ɗaya shagon ka?
Eh.
170,000?
Haka na biya.
Ka biya?
Eh.
To sauran watannin nawa nawa haka biya?
Sauran watanni in ba azumi ba ne 50,000, 70,000, 60,000.
Duk kana biya. To yanzu da sun ka yanke wutar, sun sanar da ku cewa su yanke wutar?
Ba wani bayani da suka yi mamu, kawai sun zo sun yanke wuta kawai sun ta tafiya da daddare.
To kun neme su kun ka ji dalilin su?
Ba a neme su ba, cewa akai a dakata su mu gani me suke nuhi.
To da akwai wani koke da suka maku na cewa kuɗin da kuka biyan su sun yi kaɗan ne ko kuma ya?
To da dai bil, wancan bil ɗin abin da suka kawo kayan caji 56,000. To wanga kayan caji sun kawo 70,000 70. Yan Juma'a suka yi bil ɗin, ranar Asabar suka zo suka yanke wuta kawai, ba bayanin da suka yi.
Yanzu wane hali kake ciki? Ita wannan yogurt ɗin wadda ka yi hasara, za ta kai ta kimanin nawa?
Za ta kai wadda na zubar ta 125,000.
Ka zubar?
Eh, banda ta cikin ɗaki.
To ita ga ta cikin ɗakin wane hali take ciki?
To, in dai ba a samu wuta ba tana iya lalacewa ita ma.
To wani hali kake ciki da kai da yaranka?
To, muna ha'ula'i ne.
To wane kira gare ka ko kuma fata musamman tsakanin 'yan NEPA da gwamnati na a shigo a tattauna domin a yi abin da ya dace a nan unguwa?
Ina ba da shawara babba 'yan NEPA su taimaka mamu cikin halin da muke ciki.
To Allah ya sa mu dace.
Amin summa.
Assalamu alaikum. Sunana Lukman Abdulkadir. Ina zaune a Samaru area, unguwar Samaru.
A shekaran jiya an ce a yanke 'yan wannan unguwa wutar lantarki, me ya faru?
To, mu dai ba mu san abin da ya faru ba. Saboda NEPA ba su gaya ma komi halin da ake ciki ba. Iyaka sun ɗauke wuta bayan isha'i, mutane sun shiga masallaci kawai sun ka zo sun kawo transformer sun ka ta ebe J&P. Abin ga J&P sun ka ebe gaba ɗaya na transformer bakwai da a Samaru. Sanadiyar sun kawo bill sun ce kowa dole sai ya biya 70,000 70,000, kuma notice kwana 2. In kana da su, in baka kuma ba su bari mutane sun ka biya ba, kawai sun ka zo sun ka yanke wannan hukuncin da kansu.
A garin Gusau kusa wannan unguwa ita ce aka samun ruwa, wa aka samun wuta a garin a jihar Zamfara. A nawa da kuka biyan kuɗin wuta a wannan unguwa?
Nan anguwar akalla mutum gida guda kana iya biyan 40,000, 30,000, 35,000. Ba a dai samun ƙasa da wanda ka biyan 20,000 a samun.
A bayan sun yanke wutar, me sun ka faɗi muku?
Ba abun da sun gaya mana.
To ku kun ɗauki wani mataki?
A saboda ko gab da sallah haka mun kai sallah ba wutan NEPA a anguwan nan. Haka mun kai sallah, sun zo sun ka ebe mana J&P still sun ka ebe mutane, an ka so a tai an ka tare dragging da su suna ta yadda sun haga dama. Daga baya dai bayan sallah da kwana 2 ne sai sun ka dawo sun ka mai da wutar ta wanga unit ɗin namu dai, amma other unit duk suna da wuta. Wanga unit ɗin namu shi sun ka ebe na nan gaya. To mun ka dawo haka mun kai sallah mun ka hankura. To yanzu da sun kai sai mutanen shiya gaba ɗaya sai an ka zauna an ka ce to ba buƙatar a je a ta zubar da girma ana rigima da su kan wutan NEPA. Na yanzu mutanen mu har dai ma NEPA ta ware taron su saboda ba sun rasa yadda za su yi da su. Su NEPA ba su zo sun ka buƙaci cewa ga abin da suka so mutanen Samaru su yi ba, anguwar Samaru ta yi ba, ba su yi magana ba. Haka ɗaya sun ka yanke wanga ƙwaƙƙwaran hukuncin, suna ganin ka hukuncin ya yi musu. Shi ne sa kawai sun ka yanke hukunci kan ra'ayin rayuwarsu da abun da suka so, kawai za su ga suna da dama ta kuntata muna ne ko wani abu makamancin haka, shi ne sa.
Bayan yanke wannan wuta, ya al'umma wannan unguwa sun ka ji?
A gaskiya ba wanda ya ji daɗi, saboda 90% mutanen anguwar ga mun saba da wutar NEPA. 90% mun saba, alhamdulillah muna samun wuta. Don duk wanda ya ce bai samu wuta a nan ya yi ƙarya. Muna samun wuta, sannan kuma muna ƙoƙarin biya. Don duk wata akasari ba a biya ba, kowa duk wanda a ce ga sai ya biya kuɗin wuta, in baka biya ba za a yanke ma wuta. Zuwa ma sun kai sun ka aza mana tare cewa sai mun biya 250,000 kayan su maida mana wuta wancan wallas kayan sallah. Haka mun ka ce ba sai sun yi gida gida ba, mu kwamiti muna iya bi gida gida, a bi duk gida gida an shi kuɗin na haɗa 250,000 a kai musu. Haka an ka haɗa 250,000 an haka ofishin NEPA da bil bil ɗin mutanen da na biya. Duk da haka nan ƙoƙarin suka yi sai sun ƙara cire kuɗin da an gaba sosai saba kuma bayan suna ce mu biya 250,000.
Yanzu menene fatan ka tsakanin ku da suwa?
To mu fatan mu dai wagga rigima da mu da su ta kai ƙarshe. A taimake mu su tausaya ma halin da muke ciki. Yanzu an ce talaka kana fama, yanzu me za ka yi da wutan NEPA a nan dai ka samu 70,000 wa'anda za ka biya NEPA? Ba za ka iya samun su ba da wata. To fatan mu dai a duba muna, gwamnati shiga cikin harkar ga, a taimaka wa al'ummar Samaru halin da muke ciki, a taimake mu a dawo a shirya mu tare da NEPA, saboda wallahi ba mu da iya biyan 70,000 da wutan NEPA yanzu. So albashin ka nawa ne? An ce ka biya 70,000, ta ina za ka same su?
Muna godiya.
Bayan tattaunawa da suwa, mun yi iya ƙoƙarinmu domin ganin cewa mun tuntuɓi hukumar samar da wutar lantarki ta jihar Zamfara, wadda kamfanin rarraba wutar lantarki na KEDCO ke kula da ita, amma sai dai duk yunƙurinmu bai kai ga nasara ba, domin mun kira kakakin rundunar wanda bai ɗauki lambar mu ba, kuma duk wani yunƙuri na ƙila mu yi tattauna da wasu daga cikinsu ya ci tura. Ƙarshen rahoton kenan, Abdulmalik Sa'idu daga Mai Biredi TV.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.